Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Rabin lokaci ya riske mu muna tattauna wato al'amarin magani da addu'a. Wannan hadisi wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito, wato ya ambata wata kalma akan sha'anin addu'a. Wannan hadisi haddathana Abdurrahman bin Ibrahim ad-Dimashqi, haddathana bin Abi Fudaik, akhbarani Salama, da wato cewa shi Abdurrahman dan Ibrahim ad-Dimashqi ya ba shi labari, wato sanadin hadisin ya tafi wato izuwa Anas dan Malik, qal, yace atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama rajulun, yace wato wani mutum ya zo manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, faqala, yace ya Rasulallah, ya annabin Allah, ayyi du'a afdal, wace addu'a ce tafi kowace addu'a fifiko? Qala, sai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace sal rabbaka al'afwa wal afiya, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya maka afuwa kuma ya baka lafiya. Fi duniya wal akhira, ka roƙi Allah ya baka wato afuwa da lafiya duniya da lahira. Ma'ana ka roƙi Allah rangwame a cikin komai, kuma ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala lafiya, kuma lafiyan nan Allah ya baka ita duniya da lahira. Abinda ake nufi da lafiya duniya da lahira, lafiya anan mutum ya kubuta daga dukkan wani aibi da wata musiba da cuta. Lahira kuma kada ya rashin lafiyar shiga wuta, don ai shiga wuta babban ciwo ne, kwanciya kabari babban ciwo ne, akwai wahala cikin shi. To duk Allah ya sauka mutum wannan. Thumma atahu fi yawmi thani, sai sake komawa cikin rana ta biyu. Faqala, yace ya Rasulullah, ya annabin Allah, ayyu du'a afdal, ka gaya mana wace addu'a tafi kowace addu'a alkhairi, wacce tafi fifiko. Annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce mashi wato sal rabbaka al'afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah, ka roƙi Allah mahalicinka ya baka lafiya ya maka afuwa duniya da lahira. Mutumin nan ya sake komawa, ya sake dawowa a rana ta uku. Annabi tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya gaya mai dai abin da ya gaya mashi cewa dai wannan addu'ar, ya roƙi Allah rangwame a cikin komai, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala lafiya. Al'amarin lafiya, yan uwa musulmi, abu ne mai muhimmanci. Shi yasa don abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, to mutum ya koma ga addu'a, ya yi ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Na cin abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa don shi ne halayyar mu. Wani lokaci sai mun ga abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai mun je gabas mun je yamma. Amma da hali zai yi tun farkon tashin al'amari mutum ya ji bashi da lafiya, ya fuskanci Allah da addu'a, insha Allahu tabaraka wa ta'ala sai ya samu lafiya, wato lafiya ingantacciya wadda magani baya ba da ita. Mai kumfa ya kunne zai bayar, mai kumfa ya kunne zai bayar. Da haka yan uwa musulmi, wato lallai haƙiƙa akwai matuƙan muhimmanci ga addu'a cikin ciwo. Tunda ai muna ta tatabbu'i, muna ta laluben hanyoyin waraka ne in ciwo ya kama. Ga wani hadisi wanda Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, sannan Imamu Ahmad ya ruwaito shi da Imamu Nasa'i, kuma hadisi ne sahihi, wanda wato Amir ya ruwaito shi daga Ismail Albajali annahu sami'a Ababakarin, yace wato ya ji Sayyidina Abubakar hina qubida nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sadda aka karɓi rayuwar manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi, Allah ya masa wahayi. Ya ƙulu, shi Sayyidina Abubakar yana cewa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi maqami hadha, manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi wata rana ya tsaya a wannan wuri inda na tsaya. Amal awwal, wato shekarar farko na zuwan mu a nan hijira, shekarar farko ta zuwan mu hijira a nan garin Madina. Thumma qala, sai annabi ya ce alaikum bisidiq fa innahu ma'al birr, ina umurta ku ya ku jama'a ku yi riko da gaskiya, ku tsaya akan gaskiya, domin gaskiya tana tare da abin da ake ce ma birru, wato da'a ga Allah subhanahu ta'ala.
Wa huma fil janna, kuma gaskiya da birru suna a cikin aljanna. Ai ma'ana wanda duk ya kama su ya kama igiya shiga aljanna. Wa iyyakum wal kadhib, kuma na hana ku ƙarya, ya ku jama'a ku nisanci ƙarya, fa innahu ma'al fujur, domin ƙarya tare da wato fajirci tare suke. Ƙarya tare da fajirci tare suke, ‘yan uwan juna ne. Wa huma fin nar, kuma su abokan juna ne zuwa wuta. Wanda kawai duk ya kama ƙarya a matsayin ɗabi'a da hali, to ya kama igiyar da za ta kai shi har zuwa cikin wuta tsumbul. Me yasa? Saboda ai ya kama igiyar fajirci, igiyar fajirci kuma ita ce ke kaiwa zuwa wuta. Sai ya ce wasalullah ma'afati fa innahu lam yu'ta ahadun ba'da al-yaqin khairan min al-ma'afat. Wato ku roƙi Allah. Cikin cikon maganan Sayyidina Abubakar yake cewa manzon Allah yayi tsaye a wannan wuri ya faɗa, ya ce was'alullah al-ma'afat, ku roƙi Allah subhanahu wata'ala wato ya baku lafiya, ya baku lafiyoyi, wato ba lafiya ɗaya ba, ya baku lafiyoyi a cikin dukkan abin da ku sa gaba. Allah ya sa muku lafiya da zama lafiya, domin ba a ba wani mutum wato wani abu ba a duniya bayan wato yaƙini da addinin Allah, bayan yaƙini da imani, ba wani alkhairin da aka ba mutum irin ya zauna lafiya. Ma'ana wato ya yi sallarsa a tsaye, yana cikakken lafiyayyen mutum, ya samu nishaɗi a cikin karanta alƙur'ani, ya samu nishaɗi a cikin sha'anin da'awa, ya samu cikakken lafiya in kwanukan jihadi ne ya jihadi, ya samu cikakken lafiya ta zuwa ziyarori, zuwa ganin iyaye, zuwa ganin 'yan uwa da abokan arziki, zuwa yin duk abin da wato sai da lafiya ake yin shi. Isassun mutane, lafiyayyun mutane a cikin al'umma su ne wanda suke tafiyar da abubuwa na sauke nauyin addini, kamar yadda ya tabbata a hadisi wanda Imam Muslim ya ruwaito shi, Imam Ahmad ma ya ruwaito shi, Imam Tirmidhi ya ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'min al-qawi khairun min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Mumini mai ƙarfi, mumini mai ƙarfi lafiyayye wanda zai tafi jihadi da imani, ya tafi harkar neman ilimi da imani, ya tafi hanyoyin da musulunci suke buƙatar lahiyayyun mutane, ya yi abin nan bisa imani, to ya fi, wato akwai ruwayan da ya zo khairun wa ahabba ila Allah, khairun wa ahabba ila Allah, wato shi ya fi alkhairi kuma ya fi soyuwa ga Allah min al-mu'min ad-da'if, daga mumini wanda ke kuma rarrauna ne. Mumini rarrauna bai zuwa jihadi, ma'ana mara lafiya. Mumini in wa in kana shi ma ibada ce yake kwance da ya anan ibada ce, amma dai ana can ana wata ibada wadda kuma ta tsara tashi ibada lada in ba wani abu na Allah ba. Domin irin wannan ibadojin na jihadi, irin ibadojin da'awa, sai an tafi ne musulunci ke samun izza da kwarjini da ɗaukakuwa. Don haka wato alƙuwa ana samun ta wato fil ma'afat, ana samun ƙarfi a cikin lafiya da zama lafiya. Da haka yace ku roƙi Allah subhanahu wata'ala ya ba ku lafiya da zama lafiya, don ba a ba mutum wani alkhairi ba bayan lafiya da zama lafiya kamar a bashi wato yaƙini. Wato bayan yaƙini a cikin addini ba wani abin da ya kai lafiya da zama lafiya wato daɗi da kuma muhimmanci ga rayuwar musulmi ta ƙwarai. Don haka yan uwa musulmi, na kawo wannan hadisai guda biyu don mu sani cewa wato al'amarin roƙon Allah subhanahu wa ta'ala lafiya wato abu ne mai kyau, abu ne wanda shari'a ta zo da shi kai tsaye, abu ne wanda annabin rahama mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi umarni da shi kai tsaye cewa mutum ya roƙi Allah. Aisha Allah ya ƙara mata yadda, uwar muminai, tana cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ƙarshe ƙarshen rayuwar shi wato kana yaghshan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama karbun, wato ya kasance manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ƙarshen al'amarin rayuwar shi baƙin cikin ciwo na lullube shi. Alkarb shine baƙin ciki irin na ciwo. Me yasa aka ambace shi karbo? Kuma me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake samun damuwa? Saboda irin yadda Annabi ya saba sallallahu alaihi wasallama sallolin shi tsaye yake kiram, Ya tashi tun farkon dare ya kafa sallah, ya lila, ya shilla, ya tafi. Sai ga ya sallallahu alaihi wasallama sallah sai zaune. Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi ake fita jihadi. Sai ga ya sallallahu alaihi wasallama sai ya ayyana. Ba jam'in da annabi baya fita sallallahu alaihi wasallama, sai gashi sai dai ya ce Abubakar ya yi sallah da mutane. Wannan yanayin, ƙarancin karantawa alƙur'ani, ƙarancin tashi a gabatar da wasu abubuwa na alkhairi wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya sabe su a da sadda yake lafiya, shi ke jawo ma annabi karbu, wato shine baƙin cikin ciwo. Mutum ya kwanta ba daɗi, ya tashi ba daɗi, ya zauna ba daɗi. Ashe wato a cikin ciwo akwai yar damuwar da ya kamata a ce musulmi ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala mafita. Don an yi lafiya bai hana hukuncin Allah ya sauka na mutuwa in ta zo. Don an yi lafiya bai raba mutum da wani ciwon gaba da in Allah ta'ala ya so ya sake kawo mashi. Amma dai duk sadda ɗan adam ya shiga cikin tsanani, babu abin da yake so ga Allah subhanahu wa ta'ala irin rangwame da neman sauƙi. Da haka yan uwa musulmi, bayan wacce magana da muka yi ta magani da ruwaye, to kuma ana magani da addu'a. Balma ita ce, wato ita addu'a ita ce babban magani da mutum zai nace yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi, ya taimake shi da ita. Wato domin wato addu'a agaji ne na Allah. Wani daga cikin magabata yana cewa wato mafi raunin mutane, mafi raunin mutane shine wanda ya gaza akan yin addu'a. Ya gaza aka bil asbabi, ya gaza kaza, ya gaza kaza, sannan kuma addu'a ta gagare shi. Da haka mutum ya roƙi Allah ya sa shi cikin mutane masu nace da addu'a, ya roƙi Allah ya sa shi cikin mutane masu yaƙini da addu'a, yadda idan ya rasa wani abu sai ya roƙi Allah subhanahu wataala. Yana da kyau ƴan uwa musulmi mu tsare lokutan azumi da za mu buɗe baki in hali ya samu, lokutan wato kashi ɗayan ƙarshen dare tsakanin kiran sallah da iƙama, lokutan da ake ruwan sama, sadda ake yaƙi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, wato ana fagen fama, lokuta na amsa addu'a. Sannan lokaci na tafiya, mutum na tafiya anguwa, wato akan hanyarsa, addu'o'in shi Allah subhanahu ta'ala yana karɓa. Addu'a ɗa ga mahaifin shi, Allah ya bashi lafiya. Addu'an mahaifi ga ɗan shi, Allah ya bashi lafiya. Sannan kuma addu'a shi kan shi marar lafiyan addu'a ce karɓaɓɓiya. Wannan abin da na rufe da shi ko zan rufe da shi, na ambace shi ne wato saboda in tuna mana lokutan da Allah subhanahu ta'ala ke amsa addu'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.